Kuma maza, ina kira gare ku, akwai maza kala-kala ne. Wasu mazan a wasu lokutan da dama gaskiya ba su iya yin soyayya ba, ba su iya rayuwar aure. Mene ne aka ce soyayya da rayuwar aure a Musulunci? Musulunci ya bayar, ilimi ya bayar, addini ya bayar, zamani ya bayar. Cewar idan za ka yi jima'i da matarka, ka yi mata wasanni yanda za ka kwantar mata da hankali, yanda za ka tayar mata da sha'awarta sosai ta ji daɗi sosai, sannan ka shige ta. Kai kanka za ka fi jin daɗin shigarta domin ruwan jikinta ya riga ya sauka ƙasa. Haka shari'ar Musulunci ta ce, kafin ka afka wa matarka ka sadu da ita, ka fara yin wasanni da ita, su shan ƙirjinta, su wasanni, su tattaɓa mata inda take sha'awa. Wannan shi ne zai taimaka mata wajen ruwan jikinta ya sauko ƙasa. Kai kanka za ka fi jin daɗi, sannan ita kanta za ta fi jin daɗi, kuma za ta fi son ka fiye da komai. Ni na gaya maka, za ka ga soyayyar da take nuna maka ta ninka ta da. Amma ba kawai ka dawo daga kasuwa da warin rana da waye, ko kuma ka dawo daga hirarka daga waje da gajiya da zafi da waye, kawai ka kira ta kamar irin dabban nan yanda dabbobi suke. Ka kira ta kawai ka wulla ta a gado ka afka mata. Gaskiya wannan ba daidai ba ne ba, tunda ba kai ba ɗan akuya ba ne. A gaskiya ya kamata maza, maza, maza ku gyara abubuwan da kuke irin yadda ya kamata. Don Allah don Annabi ku zama masu kyautatawa, masu tausayi, masu iya soyayya. Duk son da mace take maka, ka nuna ka fi son ta fiye da ita. Ka nuna mata ko ba ka son ta sosai, saboda wasu halaye nata, ka ringa jurewa kana dannewa kana nuna mata ka fi ta son kanta da tarairaya da lallaɓawa da ɗan abu ya zo ko ba za ka mata ba, ka san yadda za ka yi ka nuna mata cikin soyayya da iya magana a cikin lallami, sai ka ga ta so ka. Kuma ba a ce in za ka afka wa mace ka afka mata kamar ɗan akuya ba. Ka tabbatar ka yi mata wasanni irin yadda ya kamata, ka taɓa mata duk abin da take buƙata. Amma idan ka yi mata haka ba za ka taɓa biya mata buƙata ba. Sannan kawai ka gama ka zare ka cire, ita kuma ka bar ta a cikin wani hali. Ya kamata ku gyara don Allah don Annabi, matan Hausawa. Kuna kallon dai yanda matan ƙabilu suka fi mu ci gaba. Mun fi su komai amma sun fi mu ci gaba. Za ka ga mace da namiji, namiji ya auri mace 'yar shekara 60, yana ɗan shekara 40, amma ya san yanda zai yi ya yi entertaining ɗinta. Soyayya har ma har su mutu ma. Don Allah don Annabi ya kamata ku gyara maza.